وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين.
وعليكم السلام.
Yau idan mun kai azumi, mun kai 7 ga watan Ramadan ko, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai yau 8 ga watan 4, miladiya shekara ta 2022. Kamar yadda muka saba, da daddare muke yi, mukan karanta wannan littafi wadda ke ɗauke da aƙida na magabata. To akwai wasu abubuwa kamar guda 40 ko zuwa 50 wadda kowane ɗaya mutum ya yi, imaninsa ya warware, sallansa ba za ta yi amfani ba, azuminsa, zakkansa, haji, matukan imanin mutum ya warware. To shine muka ga ya kamata su ma na yamma, musamman yau Juma'a, akwai wanda ba sa samun zuwa masallacin nan sai ranar Juma'a. To akwai buƙatar su ma su amfana da waɗannan matsaloli ɗin. Haka yanzu malam zai karanta mana su. Ina jin minti 15 ne kawai za mu ɗauka. Duba mana agogo. Yanzu gashi nan ƙarfe 2. Yawa, yanzu zai zama 2 kenan da kwata za mu gama. Ci gaba.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
نعم.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا حبيبنا محمد، وبعد. قال المصنف حفظه الله.
Amin, amin.
أؤمن بنقض إيمان من ارتكب أحد هذه الأمور الآتية.
Cewa na yarda duk wanda ya ɗaya daga cikin abubuwan da suke zuwa imaninsa ya warware.
نعم.
Ɗaya tak in ya aikata, imaninsa ya warware. Na ɗaya shine me?
نعم. أولا، دعوة غير الله عز وجل.
نعم. Na ɗaya shine da'awatu gairar lahi azza wa jalla, ka roƙi wani wadda ba Allah ba, abin da kuma shi ba zai iya ba sai Allah ɗin. To in ka roƙi wani, imaninka ya warware. Amma ga ka ga mutum, malam ba ni kaza, ba ni kaza, ga ka gashi, wannan sahabbai suna yi, manzon Allah ma yana yi, kowa ma yana yi, is normal, ba matsala. Amma mutum baya nan, ka ce wane ko waliyi wane, ba ni mata, ka azurta ni da mata, ko ka azurta ni da ɗa, ko jari na yanke ka bani, ko bani da lafiya ka warkar da ni. To wannan shirka ne, yana warware imani in dai wannan ne. Ya sha bamban da ba ni aron mota, ba ni mashin, ba ni kaza. Wannan kan normal, ba wani abu cikinsa. Ci gaba. Na biyu.
الاستعانة فيما لا يقدر عليه أحد إلا الله.
Al-isti'anatu fi ma yaqdiru alaihi ahadun illa Allah. Ka nemi taimako ga abin da ba wanda zai iya baka taimako akan wannan sai Allah. To in kai haka, imaninka ya warware. Sai za mu Allah ya ce wa izasta anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako akan irin wannan, ka nema ga Allah. Guda nawa kenan? Biyu. Ci gaba.
الاستغاثة بغير الله عز وجل فيما لا يقدر عليه أحد إلا الله.
Yawwa, alistighasatu li ghairillah fi ma la yaqdiru alaihi ahadun illa Allah. Ka nemi gudumawa, agaji ga abin da ba wanda zai iya baka gudumawa da agaji wannan sai Allah. To in ka haka, imanin ka ya warware. Misali, ka zo faɗuwa, ka jirkice za ka faɗi, ka ce shehu ko waliyi ne, imanin ka ya warware. Wanda ya kamata ka kira, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ce mu'minai idan musiba ta same su suna neman agaji ko gudumawa, to Allah sukan kira su ce mu daga Allah muke, mu mallakansa ne, kuma gare shi za mu koma in mun mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka in musiba ta same ka, maimakon ka kira wani mutumi, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya sha bamban da barayi su shiga gidanka ko 'yan fashi su shiga gidanka, ka ce 'yan sanda su kawo maka gudumawa. Wannan babu laifi, abu ne a fili aka ji da su iya physically da su zo, ga ka ga su da makamansu, wannan daidai ne. Kai ba su ba ma, makwabcinka ma za ka iya yin kururuwa, za ka yi ihu, ka ce barawo, ka ce 'yan fashi su zo su maka gudumawa. Wannan ba shirka ba ne. Maganan da ake yi shine mutumin da ba zai zo physically ka gan shi ba, ba za ka kira shi ya zo ba, haka kawai da kudurarsa da iradarsa ma'anawiyan kawai ya taimaka maka. Ba mai yin wannan sai Allah. Shi ake magana ana. An gane wannan? Saboda kada wani ya rikitar da ku ya ce a'a, ayin barayi suka zo gidanka za ka kira 'yan sanda, in wuta ta kama da gidanka za ka kira fire service ya zo ya rikita ku. Wannan ba abin da ake nufi kenan. Wannan ya halatta, wannan jaizi ne, taimako ne wannan, ya kadiru alaihi ahad, mutum zai iya yi. To muna maganan wadda ba mai iyansa sai Allah, taimako da ke ma'anawi.
An gane wannan? Ma'anawi. Yanzu na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ce daga Allah muke, da gare shi da mu koma akan wata musiba da ta same ni, misali cuta, rashin lafiya, wata damuwa, talauci. Wa yake da ikon ya yaye mini wannan? Ta in na kira wani, shine ake magana, na kira wani na yi shirka, imani na ya warware. An fahimci wannan? Na uku ko na huɗu? Kai, na huɗu.
الإشراك بالله تعالى.
Shikenan, al-ishraku billahi ta'ala, ka hada Allah da wani akan kome kawai. Ka hada shi a sunansa ne, a siffansa ne, a aikinsa ne, a zatinsa ne. Duk wani abu da Allah yake banta da shi, in ka hada shi da wani, to imanin ka ya warware. Shine al-ishraku billah. Ga ayoyi nan da yawa da Allah ya alƙawari wanda ya hada Allah da wani ba zai shiga aljanna ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce baya gafarta wa mushriki, wanda ya hada shi da wani abu cikin bautarsa, baya masa gafara. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahum an-nar wa ma lizalimin min ansar. Allah ya ce Allah ya haramta shiga aljanna ga wanda ya hada shi da wani. Azzalumai, wato mushrikai, ba su samun taimako. An fahimci wannan? Ci gaba.
اتخاذ الوسيط أو الوسائط بين العبد وربه.
Yawwa, ittikhazul wasiti aw al wasa'iti bainal abdi wa rabbih, ka sanya ma tsakanin bawa da Allah, ka sanya wani a tsakani, middleman, in between, ka sa shi a tsakani, cewa ba za ka roƙi Allah kai tsaye ba, sai ka bi ta wajen wanda ka sa shi a tsakanin, kaman ko wani wali ko wani shehi ko wani kuɗi, sai ka bi ta hannunsa tukunna. To wannan malamai suka ce wanda ya imanin sa ya warware, don manzo Allah ba inda ya taba cewa in za mu je wurin Allah sai mu bi ta kofarsa. Ba inda manzo Allah ce in za ku roƙi Allah sai kun biyo ta wuri na. A da sahabbai suka tambaye, suka ce, ya Rasulullah, Allah a kusa yake ko a nesa yake in muna roƙon? Sai Allah ya saukar da ce menene? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi. Allah ce in bayina suka tambaye ka ni kai ya Muhammad, manzon Allah, ka gaya musu a kusa nake, ina ansa addu'an wanda ya kira ni, ina amsa roƙon wanda ya kira ni. Ga ma hadisi ingance cikin Buhari da Muslim, manzo Allah ce idan an kasa dare kashi uku, kashi biyu ya tafi, saura kashi ɗaya, Allah yakan sauko daga sama ya zo ƙasan saman duniya, saukowa da ya dace da zatinsa, bila kaifin wala tamsil wala tatil, ba mu sani ba, saukowa da ya dace da shi, ya ce ina mai roƙon wani abu in bashi, ina mai neman gafara in masa. A irin wani ana amsa addu'a. To kaga wannan ya ba Allah bai sa kowa tsakani ba, bai ma sa manzon Allah tsakani ba. Amma wannan hadisi ingantacce sai da aka samu suka bata ma'anansa, suka ce to ai yanzu asubahin sulusin Amerika daban da na Najeriya, na Saudi Arabia daban da na Najeriya, na Japan, na Germany, na ina ne, na ina ne, to a wani sulusin zai sauko? To wa Allah kake ma wannan tambaya ko manzon Allah? Tsakani da Allah, wannan abu ya dace a yi wa Allah shi? Wannan tambaya ba ta dace ba. Shi manzo Allah da ya faɗi hadisin, shi bai san asubahi da lokacin na duniya sha bambam, shi bai sani ba ne? Ba shi ne ya kaddara mana lokacin da za mu yi sallah, lokacin da dujal zai zo, lokaci ya canja ba? Ko ba manzo Allah ba ne? Ko ba shi ya canja ba ne? Ya bayani ka ce wai asubahin Amerika daban na nan daban. To kenan kaga wannan automatically fa sun kore Allah bai sauka ne, sun karyata manzon Allah ne. Ga kuma hadisin ya inganta. To haka duk wanda ya karyata manzon Allah, imaninsa ya warware. Ko ya yi sallah a banza, ko ya yi azumi a banza, duk wani abu ya wala sarfan wala adalan, ko nafila ko abin da ba za a karɓa ba. An fahimci wannan? Ci gaba.
استحلال ما حرم الله ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Istihlalu ma ahalla Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ma harrama Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi, mutum ya halatta abin da Allah da manzo suka haramta. Shan giya menene? Haramu. Zina haramu. Caca haramu. Kisan kai haramu. Ƙarya haramu. Sata haramu. Kwambolo, duk wani sauran haram sai ka ce halal ne. Ko baka yi shi ba ka kafurta. Kawai ka ce halal ne. Amma in ka yi shi a matsayin ka yadda haramun ne, ba mai ce ma kafiri. Sai da ce ka yi zina, ka yi sabo, ka yi sata, ka yi sabo, ka yi kisan kai, ka yi sabo, amma kai ba kafiri ba ne. An gane wannan? Domin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Amma in ka ce halal ne, to ka kafurta, kana fito na fito da Allah ne. Abin da ya haramta yau ka zo kai ka ce halal ne.
Wato Allah na shar'antawa, kana shar'antawa. Allah yana hukuntawa, kai ma kana hukuntawa. Wato kun zama daidai da Allah kenan, ko ka zama kishiyan Allah. Allah ya sauwaka. Ci gaba.
تحريم ما أحل الله ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Yawa, taharimu ma ahallallahu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya haramta abin da kuma suka halatta. Cin tuwo halal ne, cin nama halal ne, zama a ƙarƙashin fanka halal ne, fani da wutan lantarki halal ne, fani da waya halal ne, abun hawa halal ne. Kai sai ka ce haramun ne a ƙashin kanka. Wato Allah ya yi hukunci ya halatta, kai kuma ka haramta. To wannan wanda ya haka imaninsa ya warware, ko ya yi sallah a banza, ko ya yi azumi a banza, ko ya haji a banza, ba za a karɓa ba, sai ya dawo ya gyara wannan abu. An gane wannan? Ci gaba, na nawa?
Na takwas.
Na takwas, ci gaba.
سب الله عز وجل أو سب رسوله صلى الله عليه وسلم أو ملائكته أو رسله عليهم السلام أو كتبه أو دينه.
Awa, wanda ya zagi Allah, a'udhu billahi, imaninsa ya warware. Wanda ya zagi manzon Allah, imaninsa ya warware. Wanda ya zagi mala'ika ɗaya ko dukansu, imaninsa ya warware. Wanda ya zagi wani manzo daga cikin manzannin Allah, ko ɗaya ko duka, imaninsa ya warware. Wanda ya zagi littafi ɗaya daga cikin littafan Allah, kamar Zabura, kamar Attaura, kamar su Ibrahima, kamar Lauhi Nuhin da sauransu, imaninsa ya warware. Haka nan wanda ya zagi addinin Allah, ya zagi musulunci, to imaninsa ya warware. Ko ya yi sallah a banza, ko ya azumi a banza, duk abin da ya ba za a karɓa ba, wanda ya zagi addinin musulunci. Ci gaba.
إظهار عداوة لأحد الأنبياء والرسل أو الملائكة عليهم الصلاة والسلام.
Izharul adawati li ahadin min ar-rusuli aw mala'ikatihi alaihimus salam. Wanda ya bayyana gaba ma ɗaya daga cikin annabawa ko mala'ika Jibrilu, kamar da Yahuda suke gaba da mala'ika Jibrilu, to imaninsa ya warware. Ba a gaba da kowane annabi. Sai sa musulmi, alhamdulillah, kaga ba su zagin Annabi Isa. Amma Kiristoci ba su yi cartoon ɗin manzon Allah, su zage shi, su aibanta shi, amma ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba, don daga radda ya zage shi ya bar musulunci. Duk musulmin da ya zagi Annabi Isa ko Annabi Musa ko Annabi Ibrahim ko Ismail ko Isiyaka ko Zulkifili ko ma waye ɗaya tak, in ka zaɓa, ka bar musulunci.
نعم. إظهار عداوة لولي من أولياء الله تعالى كأبي بكر وعمر رضي الله عنهما إلخ.
Izharu adawatin liwaliyin min awliya illahi ka Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Duk wanda ya gaba da ɗaya daga cikin waliyan Allah, kamar Abubakar Siddiq, kamar Umar Al-Faruq, kamar Uthman Zunnuraini, kamar Ali ibn Abi Talib, kai ka nuna kana gaba da shi, to imanin ka ya warware. Yawwa, don ana neman manyan waliyai, su ne waɗannan na farko. Tun suna raye manzo Allah ya musu albishir da aljanna, ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Abu Ubaida fil janna, Abdurrahman fil janna, sai da ya irga su. To gaba da waliyin Allah faɗa ne ma da Allah. Allah ya ce a cikin hadisul qudusi: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi." Allah ya ce duk wanda ya gaba da waliyina, to ina gaya masa akwai yaƙi tsakanina da shi. Yaƙi tsakaninka da Allah? A'a, ba za ka iya ba. Saboda ka ba gaba da waliyin Allah. Waliyin Allah fa su ne wadda Allah ya ambace su ko manzon Allah ya ambace shi. Duk wani waliyin da Allah bai ambata ba, manzon Allah bai ambata ba, to mu muna kokwanton kasancewansa ma waliyi. Muna tuhuman ina ya samo ta. Don da mai faɗa da mai bayarwa wane ne? Allah ne da manzo. Ba su faɗa ba, haka kawai shaci faɗi. To in naɗi ne, mu ma sai mu naɗa Albani, mu ce shine waliyin mu gobe. Kai ma gobe ka naɗa wancan, kai ma ita, abin ya zama kwambalo balo kenan. Allah ya sauwaka. Ci gaba, na 10.
قذف أحد من الأنبياء أو الرسل عليهم السلام أو رميه بالزنا.
Yawa, qazfu ahadin min al-anbiya'i aw rusuli aw ramihu bizina. Kai wa wani annabi kazafi, kamar yadda Yahuda suka yi annabi Dauda, sun masa kazafi, wai yayi lalata da 'ya'yansa guda biyu mata, a'udhu billahi. Suka yi wa annabi Nuhu ma kazafi. Kazafi ma wani annabi ko wani manzo, ko ka jefe shi da zina, ka bar musulunci. Dan waliyan Allah ne, tsarkakakku ne. Yawwa, kamar Aisha, ka jefe ta da zina bayan Allah ya barrantar da ita, ka koma kana cewa ai mazinaciya ce, to zai shafi imaninka, don kana karyata Allah ne. Allah ya ce ya barrantar da ita, kuma kai ka ce ba barrancacciya ba ne. Kaga wannan kana fito na fito da Allah ne. Saboda ka yin kazafi ko sharri, amma ni yanzu dan ka mun kazafi, baka ridda ba, baka fita musulunci ba, illa iyaka ka aikata haramun, kawai ran tashin kiyama zan nemi haƙƙina.
Amma annabawan Allah, manzannin Allah, kai musu ƙazafi, ka jefe su da zina ko luwaɗi ko wani abu, to imanin ka ya warware. Wannan shine gaskiyar magana. Ku duba mana time, ci gaba.
نعم، لعن أحد من الأنبياء والرسل أو الملائكة عليهم الصلاة.
Yawa, la'anu ahadin min al-anbiya'i aw al-mala'ikati war rusuli alayhi salatu. Wanda ya tsine ma wani annabi ko mala'ika ko wani manzo cikin manzanni, imanin sa ya warware. Duk wanda ya la'anci wani annabi ko manzo ko wani mala'ika, imanin sa ya warware. Lokaci yayi, mun samu guda 10, nawa kenan? 12 ko? To wajen 40 da wani abu ne. Insha Allah wata juma'a za mu karanta, amma da daddare kan kullum muna yi, kullum muna yi. Kawai wasu ne suka ga cewa ya kamata lita'ummal fa'ida, yasa aka ce a karanta yanzu. Mala, Allah ya saka da alheri. Mala.